Sadiya Haruna ta yi wa G-Fresh wankin babban bargo. Me yasa kotun ƙoli ta ƙi yanke hukunci a kan rikicin masarautar Kano? Sadiya Haruna ta samu tsohon mijinta wato G-Fresh ta yi masa wankin tayar Boris, wato wankin wana kama, ko kuma a ce wankin babban bargo ko kuma wankin tatas.
Koye babu munafurci, plain gaskiya, G-Fresh kai ne munafiki.
Waye wannan na suna
Ba zancen dariya ba.
Na ga wata ta kira ni.
Kuma babu kyau.
Waye Sadam?
Ban gane bari ka sha lemu ba, ka mai da ni yar iska kenan ko me? Ana gaya maka gaskiya.
Yanzu dai ana ya auri wata ta maganin sa, ta yi mai daurin kuka.
Kai ne dai kai wannan abun. Wallahi kai ne munafiki G-Fresh, kuma ka gyara, ba a haka.
Tsohuwar mata a gurin G-Fresh wato Sadiya Haruna ta kama tsohon mijin nata wato G-Fresh ta yi masa fata-fata, ta yi masa kaca-kaca, inda Sadiyan ta buɗe masa aiki a cikin wani shirin kai tsaye da suka yi a TikTok wato live program, inda Sadiyan ta samu ta wa G-Fresh abinda Bahaushe ke cewa wa na kama. Ita dai Sadiya kamar yadda aka sani mata ce a gurin G-Fresh, amma a baya wanda aka ɗaura auren nasu kuma auren nasu ya tarwatse ko kwana ɗaya ba a yi ba, wanda aka yi ta fama a kotu. Sadiyan ta nemi G-Fresh dole sai ya sake ta, ko yana so ko baya so. Shi kuma ya tsalle ya dire ya ce allamfir ba zai sake ta ba. Daga ƙarshen ƙarshe kuma sai G-Fresh ɗin ya saki Sadiyan. To yanzu dai wata kitimurmura ta taso wadda ta faru a baya, sai dai a bayan kitimurmurar bata taso ba sai a wannan lokacin, wanda ake ganin G-Fresh ya wulaƙanta Rashida Mai Sa'a, ya rina mata hankali, musamman a lokacin shirye-shirye na bikinsa da Alpha Charles Borno. Bari dai ku ji yadda ta kasance kafin mu ɗora a labarin.
Koye babu munafurci, plain gaskiya, G-Fresh kai ne munafiki.
Waye wannan na suna
Ba zancen dariya ba.
Na ga wata ta kira ni.
Kuma babu kyau.
Waye Sadam?
Ban gane bari ka sha lemu ba, ka mai da ni yar iska kenan ko me? Ana gaya maka gaskiya.
Yanzu dai ana ya auri wata ta maganin sa, ta yi mai daurin kuka.
Kai ne dai kai wannan abun. Wallahi kai ne munafiki G-Fresh, kuma ka gyara, ba a haka. Kaga lokacin namu Anti Rashida ta yi mana. Akwai abubuwan da suka faruwa da yawa ta kara yin haƙuri. Ni ba na ga haƙuri Anti Rashida, ni ba zan yi ba. Saboda zuciyanta daban, zuciyanka daban, zuciyana daban. Ni ina gaya maka opinion ina da ra'ayina da yanayina. Ni wallahi ba zan iya ba.
Ta Annabi. Kina ji? A wannan karan ko a wancan karan, a wannan karan billahi lazi in gaya miki Mustin Besti ko yana nan sai na faɗa, kuma ana screen recording ko a gaban sa. Ni kin san abin da na faɗa a bayan idan ka sai na faɗa a gaban ka wallahi. Mustin Besti ne ya zuga shi wallahi. Shi kin san shi haka ɗora shi hawa yake, ya bijire ya dira cin mutunci, ya ce sai an cire account number. Shi ba zai yi ba a tamfa 7,000.
Wai kina nufin wai shine ya saka aka cire account number ɗin Anti Rashida?
Ba ta ma cire ba, alfanta ta ba za ta cire ba, amma in gaya miki Mustin Best ya ce wallahi a tamfa 7,000 ce a kasuwa, dan me za a ce a tamfa 15,000 ce, a tamfa 7,000 ce nan. Shi kuma G Fresh ya ce to wallahi tallahi idan ba a cire wannan account number ba da wannan riba da ita za a yi girkin biki na dina. In ba in aka sake
Allah raba mu da harka da matsiyata.
Ki ji tsiya.
Matsiyaci ne wallahi.
Ki ji tsiya, ki ji tsiya.
Kunya. Wallahi. Babu munafurci, magana gaskiya haka G-Fresh. Yanzu tsaya 'yan rano, na gode, Allah ya miki albarka da kika kawo wannan magana. Ga Anti Rashida tana nan. Wallahi tallahi na san Ka kai na tsaya sai na karsar da magana na.
Kuna ji na?
Sai
To ai ba ki ji Sadiya, ni ɗazu da na gan shi da Musti ma mamaki ne, saboda Musti da shi ya ce mun ba sa magana.
Wato ku mata ko ku mata ko
La. Ɗan rano, faɗa abin da ya faru jiya.
Shi sa shedan yake son ku.
Tsaya, ɗan rano, faɗa abin da ya faru jiya.
Ba kuma matan ne, kuma mata ne jifa.
Wato kada a tattala kuɗi ko?
Oke, karin faɗa?
Kar ki faɗa dan Allah.
Faɗi wallahi.
Wallahi ta ce in faɗa, bari in faɗa.
Kar ki faɗa.
Ai kin san tun can yanda nake mata, wallahi ba zan iya ba sai na faɗan 'yan reno.
Na me wai?
Na abin da ya faru kawai muna zama ya zo ya shige mana.
Au, a mota, ya haƙuri.
Zan ba da a tsaya mana, zan ba da labarin a dunkule, Anti Rashida za ta gane.
To.
Anti Rashida.
Kai wannan.
A'a, tsaya mana, ni ba kin san menene, saboda gaskiya na da baram na idan ka mun ai shi G Fresh munafiki ne, ya san baya ƙaunarsa.
Kuma zai zauna da shi. Ni in nan san baka ƙauna na, haƙuri zan yi da lamarinka.
A faɗi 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 na gano ƙawata faɗi.
To Sadiya dai cikin tsananin fusata ta sake korawa G-Fresh jawabi, inda ta ce masa in yayi wasa, in ya ci gaba da yi mata irin wannan munafurcin, to za ta sake ƙulla sabuwar igiyar gaba tsakaninta da shi, wato za su sake ƙulla sabuwar gaba a tsakaninsu, matuƙar zai ci gaba da ƙulla mata irin wannan munafurcin.
Part 2. Kar ka bari mi faɗa part 2 da kai. Kina ji, Anti Rashida? Na yi balbalin bala'i saboda ni ban iya wannan munafurcin ba. Na san ga abin da ya faɗa a kaina. Wani irin gaisuwa yake so mu yi? Wani irin gaisuwa yake so mu yi? G-Fresh da aurensa, ni da aure na, matansa Maryama da aurenta. Wai a ce wai ya zo gidana da uwata da mai gadi na da ƴaƴana da komai. Ai ina gan in ma mu ne muka kawo iskanci duniya, ma yi haƙuri mu ba ma wa'annan dattijawan darajansu. Bayan an gama, an zo ana mai da magana da 'yan Reno, 'yan Reno ma network ya saukar da ita. 'Yan Reno ta ce, "Sadiya, shi fa G-Fresh fa ya fi ki wayo." Na ce, "Me yasa kika ce G-Fresh ya fi ki wayo?" Kwarai kuwa, ni daman wawuya ce ta gurin son mutane da menene. Ko a makaranta za ki kalle ni sai in karɓa faɗan da ba nawa ba. A zo ana kes, mutane su gudu su bar ni jungum in ci kutumar bura ubana. To abin da yake faruwa da ni kenan har yanzu. Ta ce, "Idan za ki tuna faɗan ki da Anti Rashida, ke fa ba fa ke da Anti Rashida ba kuka yi faɗa. G-Fresh ne fa aka kira Samha M Inuwa, aka sa hands free, ya zo ya yi barin zance, ya faɗa wasu maganganu. Ke ina bakin ki yaje?" Na ce, "Wallahi ba komi ba ne, ni yanzu faɗa ba nawa ba ne, me da magana ba nawa ba ne, amma ni na san abin da ya haɗa ni da ita shine ummul kaba'isin faruwan abin nan." Wai a lokacin ni mai miji, na shiga group mutanen da suka min hidima, na dinga cewa zan ci durun uwarku, zan yi waye waye. Kawai jahilcin banza, an mai da ni sakarya, aka shafa min kashin kaza. To wallahi tallahi, G Fresh, enough is enough. Ka kuma mun wannan munafurcin, ka kuma mun wannan munafurcin. Idan ba mu zo mun sake yin part 2 ba, ka canza min suna daga Halimatu.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, tambaya ce zazzafa wadda take buƙatar amsa, cewa me yasa har yanzu kotun ƙoli ta ƙi yanke hukunci akan rikicin masarautar Kano? Menene ya hana a yanke hukuncin? Menene dalilin jan shari'ar har wannan lokacin? Wani bawan Allah ɗan asalin jihar Kano mai suna Alhaji Abdulsalam Yaro ya ce wannan jinkirin na kotun ƙoli akan yanke hukunci na shari'ar masarautar Kano zai iya haddasa gagarumin rashin zaman lafiya a faɗin jihar ta Kano. Ya ce wannan jinkiri yana haddasa rashin tabbas a gurin mutanen Kano, domin har yanzu a Kano an kasa sanin takamaimai wane ne sarki tsakanin Sunusi Lamiɗo da Aminu Ado. Har yanzu a Kano wasu na ganin cewa Aminu Ado shine halastaccen sarki a jihar, yayin da wasu kuma ke ganin cewa kwata-kwata ba haka ba ne, Sunusi Lamiɗo shine sarki. Kowa dai na faɗin gwaninsa da kuma zaɓinsa, wanda mafi akasari 'yan ɓangaren Ganduje su ne ke goyon bayan Aminu Ado, 'yan ɓangaren Kwankwaso kuma ke goyon bayan Sunusi Lamiɗo. Shi dai Alhaji Abdulsalam Yaro ya aika wasiƙa ne buɗaɗɗiya zuwa ga babbar alƙaliya ta Najeriya, wato Kudirat Kekere Ekun, inda a wasiƙar ya ce mata rikicin masarautar jihar Kano ba irin rikici ne na masarautar Gwandu ba, wato rikicin Kano ya sha bamban da na Gwandu, domin shi rikicin masarautar Gwandu an shafe fiye da shekaru 20 ana tafka shari'a, wanda hakan kuma bai janyo wani rashin zaman lafiya ga al'ummar yankin ba. Ya ce a Kano dukkan masu iƙirarin sarautar, wato Sunusi Lamiɗo da Aminu Ado, suna zaune ne a birni ɗaya, kuma kowanne daga ɓangarorin biyu suna da tarin mabiya da masoya. Wato a dalilin haka, Alhaji Abdulsalam a wasiƙar tasa ya ce abin zai iya haifar da gagarumin rikici da faɗace-faɗace wanda hukuma ma ba lallai ta iya magancewa ba idan abin ya faru. Daga ƙarshe dai, Alhaji Abdulsalam Yaro ya buƙaci babbar alƙaliyar ta Najeriya ta yi amfani da damar da kundin tsarin mulkin Najeriya ya bata, ta sa kotun ƙoli ta saka rana domin yanke hukunci akan rikicin masarautar Kano domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar.